Barka da zuwa taskar Hausa Novels, domin sauraron ƙayataccen littattafan Hausa, nishaɗi, barkwanci, faɗakarwa. Ku danna mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin kasancewa tare da mu.
Ci gaban labarin Daren Aurena kashi na 24.
Masu saurare, muna tallata muku sabon channel ɗinmu mai suna Mai Gyale Hausa Novels domin samun ƙayatattun littattafai na nishaɗi, barkwanci da kuma faɗakarwa. Ku yi maza ku ziyarci wannan tashar tamu da ke dandalin YouTube. A yanzu haka mun fara ɗora muku littafin Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa da kuma littafin Hayar Mace, sai kuma Bamagujiya. Kuma wannan dukkan littattafan za su ƙayatar da ku, su nishaɗantar da ku. Kar ku manta da sunan tashar Mai Gyale Hausa Novels. Jabir yana zuwa wajen motar ya buɗe ya shiga, Tima ta shiga motar tare da kallonsa, zuciyarta a cakushe. Dalin ta kira sunan shi, muryarta a sanye. Juyawa yana kallonta ba tare da ya ce mata komai ba, sai hawaye da yake zubowa daga cikin idanuwansa zuwa kan kuncinsa. Hannunta ta saka tana goge masa hawayen, tana yi masa murmushin yaƙi. Ka daina kuka ka ji dalin, insha Allah komai zai yi daidai. Jabir ya sauke ajiyar zuciya. Dalin, na san na yi wa Khadijatullahi abubuwan da ba su dace ba. Ban kyauta mata ba sam. Idan har bata yafe min ba, tabbas ba zan taɓa yafe wa kaina ba. Tima ta ce, karka ce haka dalin, insha Allahu Dija za ta yafe maka kaji. Yanzu tana cikin ɓacin rai shi yasa, amma ka bar ta zuwa wani ɗan lokaci kafin nan ta sauko. Murmushin jin daɗi yayi tare da runguma Tima. Na gode dalin, na gode sosai. Da fatan za ki taimaka min wajen ganin Khadijatullahi ta yafe min. Insha Allah. Tima ta yi magana tana murmushi. Haka Jabir ya ja motar duk da cewar baya jin daɗin zuciyarsa, amma hakan ya daure domin baya son ganin Tima cikin damuwa. Ɓangaren Hajiya Asiya, Hajiya Asiya ta sha matuƙar wahala a hannun Alhaji Muktar tunda ya samu abin da yake so daga gare ta. Yake nuna mata tsantsar tsana, kullum cikin dukanta yake. Gashi matarsa ma haka za ta yi mata rashin mutunci kuma ta sa ta wankin kayanta da na yaranta. Duk rashin mutuncin Hajiya Asiya sai da bakinta ya mutu, nadamar abin da ta yi wa iyayenta da mijinta ya shiga zuciyarta. Tunani take ta yi yadda za ta samu ta rabu da auren Alhaji Muktar ta koma gurin mijinta ta nemi gafararsa, kuma ta je gurin iyayenta duk da cewa ta san ba lallai su yafe mata ba, domin ta yi musu rashin mutunci kala-kala. Hawaye ne ya shiga zubo mata. Allah na tuba, Allah ya Ubangiji ka yafe min, ka sa su inna ta su yafe min. Na san na zalunce su, kuma abin da na yi musu ne yake bibiya ta. Tabbas Hausawa sun yi gaskiya da suka ci, abin da ka shuka shi za ka girba. Yau gashi ina girban abin da na shuka. Ta ƙarasa maganar tana kuka mai taɓa zuciya. Ta ɗauki kusan minti 30 tana kukan nadamar abin da ta yi. Daga ƙarshe ta tashi ta shiga toilet. Wanka ta yi sannan ta ɗora alwala ta dawo falon ta shimfiɗa dadduma ta yi sallah raka'a biyu. Ta daɗe tana roƙon Allah ya yafe mata, ta miƙe ta koma kan gado ta zabga tagumi. Ke Asiya, Asiya, don ubanki kina ina ne? A firgice Hajiya Asiya ta miƙe jikinta na rawa ta nufi ƙofar. Za ta buɗe kamar an ce ta leƙa ta windo. A nan ta ga Alhaji Mukutar da wata sandar shan jini. Gabanta ne ya faɗi ta ja da baya. Idanuwanta ne suka sauka akan wata 'yar ƙaramar ƙofa da za ta iya sadata da get ɗin da za ta fita daga gidan. Da sauri ta nufi wata durowa ta ɗauko ki ɗin ƙofar ta ƙarasa gurin ƙofar ta buɗe ta fara gudu. Allah ya taimake ta get ɗin gidan a buɗe yake, tana fita ta ga wani mai adaidaita zai wuce. Ta tsayar da shi ta shiga tare da ce masa, ka yi sauri ka bar nan don Allah zai kashe ni. Mai adaidaita ya ja da gudu sun yi nisa sosai ya juyo yake tambayar ta, Hajiya ina muka nufa? A nan ta yi masa kwatancen inda zai kai ta, suna ƙarasowa ta fita tare da ce masa, ina zuwa yanzu zan shiga gidan, mai gadi zai kawo maka kuɗinka. Mai adaidaita ya ce to shi kenan babu damuwa. Juyawar da za ta yi suka haɗa ido da Alhaji Mansur yana tsaye a bakin motarsa. Da sauri ta ƙarasa gurin shi tana kuka, don Allah abban Jabir, ya isa Asiya, ki yi min shiru. Ba na buƙatar sake ganin ki a rayuwata tunda ke butulci ba ki san darajar ɗan adam ba. Durƙushewa ta yi akan gwiwoyinta tana kuka, duk abin da ka faɗa min na san na cancanci fiye da haka ma, za ka iya kirana da abin da ya fi butulma. Amma don girman Allah abban Jabir, ko da a ce za ka yanke alaƙar da take tsakaninmu, ina roƙonka ka yafe min. Ni na san na yi maka butulci ban kyauta maka ba, ka yafe min don manzon Allah.
Alhaji Mansur jikinsa ne ya yi sanyi sosai, don shi a rayuwarsa baya so ya ga matarsa tana kuka saboda shi. To na ji, tashi tsaye. Miƙewa ta tana jin jiri yana ƙoƙarin kayar da ita. Muryar Alhaji Mansur ta ji yana tambayar ta, wancan fa me ya tsaya yi? Ya yi maganar yana nuna mai adaidaitan, shi ya kawo ni, kuɗinsa zan biya sa. Ta ba sa amsa kanta a sunkuye. Zuwa ya gurin mai adaidaitan da yake tsaye ya ɗauko ₦5,000 ya miƙa masa. Nan fa ya shiga godiya, ya ja adaidaitansa ya yi gaba. Shi kuma Alhaji Mansur ya dawo gurin da Hajiya Asiya take tsaye ya ce, yanzu aikin ga abin da son zuciyarki ya janyo miki. Ni dai yanzu na yafe miki, Allah Ubangiji ya yafe mana gaba ɗayanmu. Godiya Hajiya Asiya ta shiga yi masa tana kuka. Ya dakatar da ita da cewa ya isa haka, ni yanzu ina da gurin zuwa, za ki iya yin tafiyarki. Hajiya Asiya ta ce, to zan tafi, amma don Allah ina neman wata alfarma a gurinka. Ina so ka zo mu je tare na nemi yafiyar su innata, don na san in dai na je ni kaɗai ba za su saurare ni ba. Alhaji Mansur bai musa mata ba, ya ce ta shiga mota su je. Ta shiga gurin mai zaman banza ta rufe, shi kuma Alhaji Mansur ya ja motar ya nufi gidansu Hasiya. Sun isa gidan, Hajiya Asiya ta ga gaba ɗaya ya canza mata, ya koma irin na manyan masu kuɗi. Ta san ko ba a faɗa ba Alhaji Mansur ne ya gyara gidan ya zama abin ban sha'awa. Ta buɗe murfin ƙofar ta fito, amma me sai ta kasa motsawa daga gurin da take. Wasu zafafan hawaye suna zubowa daga cikin idanuwanta. Yanzu da wani idan za ta kalli iyayenta wanda rabanta da ta saka su a idanta tun ranar aurenta? Da ta fita ta koma gidan ƙawarta Aisha. Alhaji Mansur wanda har ya yi nisa ya juyo yana kallon Asiya. Tabbas ya san ta yi nadama, amma ya kamata ya koya mata hankali sosai. Me kika tsaya yi a nan? Kin kawo ni ne don ki tsaya kina kuka? Tafiya ta fara yi inda Alhaji Mansur ya yi gaba tana bin sa a baya. Wani babban falo suka shiga inda nan take ta yi ido biyu da iyayen nata. Kuka ta saka tare da ƙarasawa gabansu ta zube. Magana take son yi amma ta kasa saboda irin kukan da ya ci ƙarfinta. Su kuwa Malam Kalla ido kawai suka zuba mata. Don Allah inna da faffa ku yafe min abin da na yi muku. Na san ban kyauta muku ba. Idan har ba ku yafe min ba, to tabbas haka rayuwata za ta ci gaba da tafiya cikin baƙin ciki da ƙunci. Ba zan taɓa ganin daidai ba, don Allah ku yafe min, na tuba. Alhaji Mansur ya ce, babba ku yi haƙuri ku yafe wa Asiya. Tabbas ta yi nadamar abin da ta yi a baya, don Allah ku yafe mata. Inna ta sauke ajiyar zuciya tare da cewa ba komai Mansur, na yafe mata. Malam Kalla ya ce, tabbas Asiya kin ci darajar Mansur. Yau da ke kaɗai kika zo gidan nan sai na ɓaɓɓalla ki, amma ba komai na yafe miki. Allah Ubangiji ya shirye ki. Nan Alhaji Mansur ya yi musu godiya sannan ya miƙe tare da yi musu sallama ya fita daga falon. Inna ta ce wa Asiya, tashi na nuna miki ɗakinki. To, ta yi maganar tare da miƙewa ta bi bayan Inna. Suna shiga ɗakin Hajiya Asiya ta ce, inna ta, ina ‘'yan uwana? Gaba ɗayansu sun yi aure, amma Hajara tun tafiyarki da ‘'yan kwanaki aka neme ta aka rasa, har yau ba a ganta ba. Zaro ido Hajiya Asiya ta ce, inna na shiga uku, ina Hajara ta je? Inna ta ce, wallahi ba mu sani ba, ni na rasa ma ya zan yi. Ta ƙarasa maganar tare da fashewa da kuka. Ki yi haƙuri inna ta, ai na dawo, zan je na nemo ta duk inda ‘'yar uwata ta je, zan dawo da ita gida. Hajiya Asiya ta yi maganar tare da rungume innar tana rarrashinta. Har ta yi shiru haka dai inna ta ba wa Asiya labarin irin neman da suka yi wajen neman Hajara, amma ba su same ta ba, kuma ba su ji labarin komai a kanta ba. Ina tunanin wani ne ya ba ta labarinta, shi ya sa ta gudu. Hajiya Asiya ta juyo cike da rashin fahimtar inda maganar inna take. Inna ban gane ba, labarinta kuma wani irin labari ne? Inna ta gyara zama tare da cewa Hajara ba 'yarmu ba ce, tsinto ta babban ku yayi. Mun ɓoye muku ne saboda ba ma son ku nuna mata wani abu da zai sa ta fahimci ba iyayenku ɗaya ba, musamman ke da na san in dai kika san haka za ki mata gori ne. Hawaye ne ya shiga zubowa Asiya. Inna ta, insha Allahu zan nemo ta duk inda ta je, ai bai kamata ta yi mana haka ba. Ko da a ce wani ne ya faɗa mata asalinta, ya kamata ta faɗa muku domin mu taya ta nemo iyayenta. Bai kamata ta gudu ba. Haka dai Hajiya Asiya ta yi ta kwantarwa da mahaifiyar hankali abin gwanin ban sha'awa. Bayan wata ɗaya da sati 2, Jabir hankalinsa ya gama tashi, ko bacci baya iya yi saboda tunanin Khadijatullahi. Zuwansa gidan Hajiya Mama ya fi sau 20 don ya samu ya ga Khadijatullahi ya nemi yafiyarta, amma kullum ya je baya samun damar ganinta. Zaune yake a cikin ofis ɗinsa kasancewar Abba ya bashi jagorancin ma'aikatarsa wacce ake yin shinkafa.
Ya zabga tagumi, wayarsa ce ta shiga ruri, ya kalli wayar wacce take ajiye a kan teburin ofis ɗin. Bro Aliyu shine ya bayyana a kan sikirin ɗin wayar. Jabir cike da jin haushin Aliyu gami da wani azababben kishi da ya taso masa, ya katse kiran Aliyu tare da saka shi a blacklist. Dan Shahida ta ba shi labarin Aliyu ne yake son Khadijatullahi, dan har an kusa a saka ranar aurensu. Tarin takardu ne a gabansa waɗanda ake jira ya saka hannu, amma ya kasa duba ko guda ɗaya bare ta saka hannun. Miƙewa ya da sauri ya ɗauki wayarsa tare da mukullin motarsa, ya fita daga ofis ɗin bayan ya kulle shi. Motarsa ya shiga yana tuƙi, amma gaba ɗaya hankalinsa baya kan titin. Ya lula tunanin Khadijatullahi da kuma yaransa a fan. Jabir bai yi aune ba sai ji yayi ya daki wata katuwar mota, wanda haka ya yi sanadiyar motarsa ta faɗa cikin wani babban rami ta kama da wuta. Gaba ɗaya motar ta cinye, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutanen gurin suke faman faɗa, ko da suka leƙa ramin ba su ga alamar akwai mutum ba. Don kuwa komai a cikin motar ya ƙone ƙurmus. Da yake wasu a gurin sun san motar Jabir, nan aka samu wanda yake da lambar wayar Alhaji Mansur, nan suke faɗa masa Jabir ya yi hatsari kuma gaba ɗaya motar ta ƙone kuma yana cikin motar. Alhaji Mansur ana faɗa masa haka ya zube a ƙasa tare da rushewa da kuka. Anti Murja ta ƙaraso tana tambayarsa menene, ya kwashe duk abin da aka faɗa masa ya faɗa mata yana kuka. Shi kenan yanzu yaro na ya mutu, ina tsananin son Jabir kamar raina, amma yanzu ya mutu ya bar ni. Anti Murja gaba ɗaya hankalinta ya tashi, haka dai ta yi ta rarrashin Alhaji Mansur har ya yi shiru. Nan ya ɗauki wayarsa ya kira Aliyu, Aliyu wanda yake zaune a falon Hajiya Mama suna hira. Ya ji wayarsa ta ɗauki ruri, ya yi tunanin Jabir ne, amma da ya kalli sikirin ɗin wayar ya ga nambar Abba. Ya ɗaga, jin muryar Abba a can ƙasa-ƙasa ya sa Aliyu ya saka wayar a spika don ya ji abin da Abban zai ce masa. Aliyu, ka zo yanzu. Allah ya yi wa ɗan uwanka rasuwa a hanyarsa ta dawowa gida. Ya yi hatsari, motar gaba ɗaya ta ƙone kuma yana cikin motar. Miƙewa Aliyu ya yi, jikinsa na rawa, hawaye suka shiga zubo masa. Nan da nan gumi ya shiga keto masa, ya jiƙa shi sharkaf. A'a Abba, ɗan uwana bai mutu ba, yana raye. Ba zan yarda ba wallahi, ba zan yarda ba. Aliyu ya yi maganar tare da yin jifa da wayar. Shahida kuwa hannu ta ɗora a kai tare da kurma wani uban ihu, mun shiga uku, yayan mu ya mutu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Aliyu kuwa fita yayi da sauri ya shiga motarsa ya nufi gurin da Jabir ɗin ya yi hatsari. Yana zuwa gurin nan ya nufi gurin ramin gadan-gadan. Da yake akwai hanyar da ake bi a shiga cikin ramin, Aliyu yana shiga ramin ya nufi gurin motar da Jabir ta ƙone. Yana kuka, jikinsa ya yi sanyi domin ganin irin yadda motar ta ƙone. Tabbas ya san ya rasa ɗan uwansa don gaba ɗaya motar ta zama toka. Nishin da ya ji a bayansa ne ya sa ya juya da sauri. Aliyu ya miƙe ganin Jabir a kwance cikin jini, rungume shi yana jin wani farin ciki yana shiga zuciyarsa. Ɗaukar sayi cak suka fita daga cikin ramin, a mota ya saka shi, ya nufi asibitin abbansu. Suna isa asibitin, Aliyu ya fito daga cikin motar, wasu nurses guda 10 suka nufo shi suna tura gadon da ake ɗaukar marar lafiya idan an kawo shi. Aliyu ya fito da Jabir ya ɗora shi a kan gadon. Nurses ɗin suka tura gadon, Aliyu yana bin bayansu har aka shiga da Jabir emergency room. Sai a lokacin Aliyu ya dawo cikin hayyacinsa, ya zaro 'yar ƙaramar wayarsa ya kira Abba ya faɗa masa Jabir bai mutu ba, yanzu ma suna asibiti da shi. Sannan ya kira Shahida, ita ma ya faɗa mata. Ko minti 10 ba a yi ba sai ga su Hajiya Mama da Abba sun shigo cikin asibitin. Suka yo kan Aliyu suna tambayarsa ina Jabir ɗin, nan yake nuna musu ɗakin da aka shiga da Jabir. Alhamdulillahi, Allah mun gode maka. Ya Ubangiji ka tashi kafaɗin wannan bawan naka. Hajiya Mama ta yi maganar tana kuka. Dukkansu suka amsa da amin. Khadijatullahi ta ce, Yaya Aliyu, ka tabbatar Jabir bai mutu ba? Ta yi maganar cikin yanayin damuwa, Dija, mijinki bai mutu ba. Khadijatullahi ta kalli Aliyu cike da mamaki amma bata iya ce mai komai ba. Tima ce ta runguma Khadijatullahi tana kuka, don Allah Khadijatullahi ki taimaka, mijina ki yafe masa, ina da tabbacin sanadiyar tunaninki ne yasa yayi haɗarin nan. Khadijatullahi gaba ɗaya ta ruɗe ta ma kasa magana, sai bin mutane take yi da ido. Haka dai suka nemi guri kowa ya zauna, kowannensu ka kalla fuskarsa za ka ga tarin damuwa da tashin hankali maras misaltuwa. Ɓangaren Lado da Inna Salare, durƙushe yake a gaban mahaifiyar tasa yana kuka yana neman gafararta. Don Allah inna ki yi haƙuri da duk abubuwan da na yi miki, ki yafe min.
Na san tabbas ban kyauta miki ba, na zalunce ki, ni ba ɗa na gari ba ne. Inna Larai ta yi murmushi ta ce, ba komai Lado, na yafe maka. Abin da na shuka ne nake girbansa. Lado ya ce, na gode innata, Allah ya saka miki da alkhairi. Ki tashi mu je ɗakina, zan koma ɗakin su Lawan. Inna Larai ta miƙe tana gaba, Lado yana binta a baya. Ta shiga ɗakin Lado. Kayansa ya shiga tarkatawa yana kaiwa ɗakin silawar har ya gama ya zauna suka ɗan yi hira da innar tasa. Daga ƙarshe ya yi mata sallama ya fita. Yana fita suka yi kicibis da Zaituna. Kallonta ya cike da girmamawa tana sakar masa murmushi. Yaya, dan Allah ka yi haƙuri ka yafe min. Ban yi maka rashin kunya dan yi shiru Zaituna, me yasa kike bani haƙuri? Ai gaskiya kika faɗa min, kuma na gode da kika dawo da ni hanya madaidaiciya. Kuma insha Allahu zan gyara kuskuren da na yi a baya. Murmushi Zaituna ta yi ta ce, in dai ka yi hakan ni kuma na amince zan aure ka, domin kuwa ka san ina tsananin son inna. Zaituna ta yi maganar tana rufe fuskarta. Lado ya ji matuƙar daɗin kalaman Zaituna, wani farin ciki ya shiga tsarga masa. Ita kuma Zaituna ganin kallon da Ladon yake yi mata ya sa ta shige ɗakin da Inna Larai take da gudu tana dariya. Shi ma ya nufi ɗakin su Lawan yana jin daɗi a cikin zuciyarsa. Bayan kwana 2 aka saka ranar Zaituna da Lado, wata ɗaya farin ciki gurin waɗannan masoyan ba a magana, nan suka shiga nuna wa junansu wata iriyar shaƙuwar ƙauna kamar su cinye junansu. Kullum suna tare, Lado yana zuba mata ruwan kalaman soyayya. Bayan awanni 15 da taimakon Allah likitoci suka yi nasarar ceto rayuwar Jabir bayan gwagwarmayar da suka sha kafin su yi nasarar ceto rayuwarsa. Don gaba ɗaya likitocin jikinsu ya yi sanyi ganin irin yadda jini yake zuba kamar famfo daga cikin Jabir. Da ƙyar suka samu suka yi masa aiki har jinin ya tsaya. Dr. Isham ne ya fito daga ɗakin yana gyara rigar jikinsa da sauri Alhaji Mansur ya tare sa yana tambayarsa ya jikin Jabir. Murmushi Dr. Isham ya yi ya ce, alhamdulillah, da taimakon Ubangiji mun yi nasarar ceto rayuwar Jabir. Yanzu dai mun yi masa allurai, nan da awa ɗaya zai iya farfadowa. Kowannensu ya shiga furta alhamdulillah. Dr. Isham ya nufi ofis ɗinsa. Nihal ce ta shigo asibitin da gudu tana kuka don Shahida ta kira ta ta faɗa mata Jabir ya yi haɗari. Abbanmu, ina yaya Jabir ɗin yake? Abba ya ce, ki kwantar da hankalinki, yana nan lafiya. Shiga ɗakin suka yi gaba ɗayansu, zama suka yi akan kujerun da ke ɗakin suna kallon yadda Jabir ɗin ya ji rauni a jikinsa, masu kuka na yi, masu tagumi da jimami na yi. Bayan awa ɗaya Jabir ya fara motsi da ‘yan yatsun hannunsa tare da kiran sunan Khadijatullahi. Ras gaban Khadijatullahi ya yi mummunan bugawa. Duk da irin yadda ta tsani Jabir, yanzu kam wani irin tausayinsa take ji saboda ganin irin yadda gaba ɗaya kamanninsa suka canza. Na'am, ta amsa tana zubar da wasu zafafan hawaye. Hannun Tima ta kama suka ƙarasa gurin gadon, zama suka yi a kan gadon. Jabir a hankali ya buɗe idanuwansa ya ɗora su a kan Tima. Zara, ya kira sunanta a hankali. Duk da irin yadda Tima take cikin tashin hankali, sai da ta yi mamakin a ina Jabir ya san sunan da danginta ne kawai suke faɗa mata. Na'am, cikin wata iriyar wahalalliyar murya ya ce, ina Khadijatullahi? Khadijatullahi ta ce, gani nan. Ya juya a hankali don Khadijatullahi ta zauna ta wajen kansa, ita kuma Tima ta wajen ƙafafunsa. Hannuwanta ya kama yana ƙoƙarin fashewa da kuka, don Allah ki yafe mu. Na san ban kyauta miki ba, kuma na yafe maka tuntuni, Allah ya yafe mana baki ɗaya. Khadijatullahi ta katse shi daga ƙarasa maganar da zai yi. Na gode sosai, ina yaro na? Khadijatullahi ta karɓi afan daga hannun Amatullahi ta ajiye shi kusa da Jabir tana cewa, gashi nan. Hannun afan ya riƙe yana murmushi. Gaba ɗaya su Abba sun ji matuƙar daɗin yadda Khadijatullahi ta yi wa Jabir, kuma sun san nan da ‘yan lokaci kaɗan burinsu zai cika na kawar da ƙiyayyar da Khadijatullahi take yi wa Jabir. Bayan sati 3 aka sallami Jabir suka ɗaga gidan Hajiya Mama don ya ji sauƙi sosai. Yana iya tashi da kansa kuma raunukan da ya ji sun fara warkewa. Kullum yana tare da Tima da Khadijatullahi a gefensa don bai yarda ɗaya daga cikinsu ya yi nesa da shi ba. Affan kuwa kullum yana maƙale da shi. A yau aka saka ranar auren Khadijatullahi da Jabir da kuma Amatullahi da Aliyu, wanda babu wanda ya san da haka gaba ɗayansu.
Masu saurare, muna tallata muku sabon channel ɗinmu mai suna Mai Gyale Hausa Novels domin samun ƙayatattun littattafai na nishaɗi, barkwanci da kuma faɗakarwa.
Ku yi maza ku ziyarci wannan tashar tamu da ke dandalin YouTube. A yanzu haka mun fara ɗora muku littafin Gwauro Ba a Baka Amanar 'Yar Budurwa da kuma littafin Hayar Mace, sai kuma Ba Ma Gujiya. Kuma wannan dukkan littattafan za su ƙayatar da ku, su nishaɗantar da ku. Kar ku manta da sunan tashar Mai Gyale Hausa Novels. A yi haƙuri dai a tara a shirinmu na gaba. Insha Allahu za mu ƙarƙare domin jin ƙarshen wannan labarin. Shin Khadijatullahi za ta yarda ta auri Jabir ko kuma Aliyu zai haƙura ya sakar masa? Amatullahi za ta yarda da zaɓin da aka mata na auren Aliyu ko kuma yaya wannan turka-turkar za ta kaya? Yaya Tima za ta kasance? Menene makomar Hajiya Asiya da take gidansu yanzu haka? Duka dai za mu ƙarƙare a shirinmu na gaba insha Allahu. Awwal Asa ni nake karanta muku wannan labarin na Daren Aurena wanda Nana M Sha'aban 'yar mutanen Zazzau ta wallafa. Mu haɗa a shirinmu na gaba masu saurare.